Shine ƙurin ƙus.
Gaskiya ne.
Duk wani raɓe-raɓen jikin mota, bakin gate, kina ina ina kika je ya ƙare. Gashi yanzu za a fara wasan. Amarya, aikin naki ne. Sai ki ɗaura ɗamarar yin haƙuri da shi, shi ma kuma ya haƙuri da ki, domin aure shine ginshiƙin haƙuri, shine ginshiƙin zaman lafiya a aure. Duk wani abu da zai zo ya zo, in dai da haƙuri zai zo da sauƙi. Ko kuwa Anas?
Wannan gaskiya ne. Mu dai fatan mu yadda muka zo nan, Ubangiji Allah isa mu ji abin arziki ya ɗore.
Amin, amin.
Fatan alkhairi kaɗai za mu muku.
Shi kenan abin da za mu yi musu.
Ko ya ka ce?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To wallahi mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara danƙon zumunci. To yaushe za ku tafi ne?
Kai, ya koran mu kake yi, Allah ya baka haƙuri.
To Har an zo wajen koran mu za ka yi?
Kaga Anas, tashi mu tafi. Amarya.
Ba a ba ko wannan ba kora ba ne ai. An gaji, an gaji, an gaji. Ai ma ka a zan raka ku saboda chance. Ku dan bani chance mana ko? Haba. Tun a can an yi crossing of the sword, an yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Zainabu Abuna ni kaɗai. Anyway, yanzu abin da ya kamata kafin komai, ya kamata mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah, mu yi wa Allah godiya bisa wannan baiwa da ya mana. Aka yi taro lafiya, aka watse lafiya, ya haɗa zukatan da suke ta neman su haɗu. Yau gashi Allah ya nuna mana. Sai mu yi masa godiya, sannan kuma mu roƙe shi kariya da kuma zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Ko? Mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah.
Ni ina cikin yanayin da ba zan iya sallah ba.
Amma
Ya kamata a ce ka gane me nake nufi ai.
Shikenan. Bara in yi alwala ni in yi sallah tukunna, sai mu zo mu ci kaza ko? Ko? Yawwa.
Na yunwa nake ji. Ni kuma gama cin abincin kamar sun zan kafin ku fito.
Amma a ina kika taɓa ganin an yi irin wannan haukan?
To ban taɓa ganin an yi ba, amma ni ga shi yau na aikata hakan.
Wallahi baki min adalci ba. Baki kyauta min ba wallahi. Wallahi baki min adalci ba. Haba.
To, akan kaza? Shi ne kake nema ka zage ni? You know I'm more than this, right? To insha Allah in da wannan kaza ce, gobe zan sa a kama kaza daga gidanmu lafiyayya ba.
Kike gaya min cewa wai gori nake miki zaki sa a kawo min kaza da lemu? Me haka ne wai?
Akan dai kaza? Akan kaza shine kake ta balbalin da masifan nan, Muktar? Lallai ma.
Ba masifa ba ne, gaskiya na gaya miki.
To ina gaskiya take a nan? Ka kama kana ta balbalin da masifa akan kaza wanda kai kanka ka san nafi ƙarfin kazan nan. Kuma kai ka san cewa ba daga gidan yunwa ka auro ni ba, Muktar.
Ke da Allah kar ki gaya mutane banzar magana mana. Sai bin ki nake a hankali. Sai lalla. Amarya. Shikenan ki haƙuri, kuma ya wuce, ki buɗe. Ki buɗe min Zainab. Ki buɗe min ƙofa Zainab. Ki buɗe min ƙofa Zainab. Na ce ki buɗe min ƙofa Zainab. Ki buɗe. Don Allah ki buɗe, ki haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, aunty. Eh, gani na zo gidan kuma ina falo na ga ba kowa.
Alaikum salam. Ah, Habiba.
Aunty, na shigo ina ta sallama na ji shiru.
Wallahi ni ina ciki na ɗauka ma Muktar ɗin yana kwanye yana nan ne fa. Ya gida to, ya su mami?
Ba kowa. Lafiya, mummy ta ce na gaishe ki.
To ina amsa hata.
Gashi ma ita ta ce na kawo miki.
To, na gode sosai Habiba. Ya makaranta?
To shi. Alhamdulillah.
Yanzu, okay, bar ina zuwa, ki ɗan jira ni ina zuwa.
To.
Yanzu dai ki ce ina gaishe da kuma ki ce na yi missing ɗinta. Gashi ki biya kuɗin mota, kin ji?
To shi. To.
Ki gaida gida, na gode.
To anty, sai an jima.
To sai mu yi waya. Aha.
Bane na yi.
Muktar, ba haka abin yake ba. Haƙurin nan dai da na gaya maka a bashi za ka ci gaba da yi.
Babu abin da ke cikin aure dama sai bala'i da fitina, sai tashin hankali. Amma ka yadda na shiga cikin wannan sabgar.
Ka gane, na yadda Zainab bata kyauta ba. Ko kaɗan Zainab bata kyauta ba. Amma dai wannan haƙurin za ka ci gaba da yi, ka ƙara haƙuri, ka yi ta haƙuri. Ka yi ƙoƙari ka zaunar da Zainab, ka nusashe da ita abin da take yi na ba daidai ba don ta gyara.
To wai haƙuri zan ci, Ibrahim, haƙuri zan ci. Dukkan auren nan ake cewa haƙuri, babu duk event da muka yi haƙuri, haƙuri, haƙuri har yanzu.
Muktar,
Rigimar safe daban, rigimar rana daban, rigimar yamma daban, rigimar dare daban. Ban fa iya shiga gidana saboda wannan bala'i yayin yarinyar. Haka ake tun da na aure ya ce ban ji daɗi ba. Haba Ibrahim, na koma ji fa sai ka ce mahaukaci.
Muktar, ba fa ka da mafita. Kafin a yi auren nan kake da zaɓi. Yanzu kuma ba ka da mafita face wannan haƙurin da za ka dinka yi. Ka ci gaba da haƙuri, ka ƙara haƙuri.
To saboda halin da aka tsinci kai a ciki sai in ci gaba da haƙuri har yanzu.
Yawwa, ka gane kenan. In ka duba irin yanayin da aka tsinci kai, kowa haƙuri ake da shi. Ita ma sai ka yi haƙuri da ita, ka zaunar da ita, ka nusashe da ita, ka bata dama domin ta gyara.
Mace ba uwar ku ɗaya ba uban ku ɗaya ba, duk ta bi ta takura wa rayuwarka, an yi magana a ce a yi haƙuri.
A'a, ba haka za ka yi ba. Ka san kafin a yi auren nan kake da zaɓi. Yanzu ku tun da aka yi ba ka da zaɓi ma face abin da nake gaya maka illa haƙurin.
Assalamu alaikum.
Sannu.
Wai ke wace irin ballagaza ce mahaukaciya sakarya wadda ba ta da tunani? A ina ke taɓa ganin an ɗauki kaza? Kin je kin ɗora min ita akan gado, duk ta yi stenin gadona. Kin ɓata min ɗaki. Wai wace irin dabba ce ke ne ne? Ko ba ke ji ne?
Me za ka yi? Na ce da ka ɗaga hannun me za ka yi? Wallahi kana duka na zan ɗauko abu in fasa maka kai. Kaga daga nan sai in gidanmu. Kaga auren a bakin aurenka kenan.
Ki tafi gidanku.
Ban ga abinci na ba, kuma kin fi kowa sanin cewar ina jin yunwa.
Ni babu abin da na dafa, don ko ni kaina yunwa nake ji. Kaga da wannan surutun da kake ma da ma take away ka je ka mana wallahi da yafi maka.
Zainabu, tabbas.
So tari nakan ganka kamar kana cikin damuwa, amma na rasa damuwan nan ta mece ce.
To ina so in ma magana tun a baya, amma sai nake ganin kamar ina zo ne ma magana zaka kamar na shi shigi. Yanzu dai sai na duba hakkin makotaka na ce ya kamata lalle lalle in same ka mu tattauna. Menene ke damunka?
Wallahi ina cikin matsala, matsalar nan kuma gaskiya akan gidana ne.
Ai na sani ƴan gofar uba. Dama matsalar ba za ta rasa nasaba da su ba. Ni ina san da haka, sai da na yi zargin haka, faɗa ne kawai ban yi ba. Wani rashin mutuncin take kwanta kama kenan.
Wato in dai gazarce maka ma je zance kawai. Tun da na auri wannan baiwar Allah, tun ranar da ta shigo gidana har yau ba mu taɓa zaman lafiya da ita ba. Rigimar yau daban, rigimar anjima daban, wallahi har tsoron shiga cikin gidana nake. Ni da in dai haka ake aure, to ni ban yi aure ba. Wallahi ina cikin tashin hankali.
Sannu a gaskiya kan baka yi ba. Amma fa na ga sakacinka.
Sakaci kuma ta yaya?
Eh, saboda akwai abin da ake musu. Wasu daga cikin matan da kake gani zuma ne sai da wuta. Kuma yadda ka san ƙwarya alewa ba a ƙarewa da su lafiya. Ga shawara.
Zainab, ina so ki dafa min tuwo da kuma miyar zogale. In na dawo ina so na ci.
Amma ai ka san kwanakin amarci na ai bai kare ba ko?
Ba ki ji abin da na ce ba ne? Cewa ne da ke ina son ki dafa min tuwo miyar zogale kafin na dawo.
Haba, yau na gamu da jaraba. Wannan wani irin naci ne? Ka ban yi ba.
Kuma kika iya ƙara gaya min baki ba ko? Kika ƙara gaya min. Baki ba ko? Baki ba ko? Dago, dago, ki dago, dago. Ki dago na ce.
Idan kika ƙara karya mun doka a cikin gidan nan, wannan abin da ne miki gangani ne, na dinga yi kenan. Ba fa gidanku ba ne za ki mun kuka. Na da keki kuma ba kuka. Fice ki ban guri. Fice, fice.
Na shiga.
Da na ga abin yaƙi ci yaƙi cinyawa ba na ƙarewa ba ne, sai na fara ramawa. Daga ranar da na fara ramawa, tun daga lokacin ya fara jin tsoro na. Yanzu abin ya fi ƙarfinsa, sai dai ta baka kawai, ba dai ya ɗauki hannu ya dake ni ba. Don haka ki share hawayenki. Kar ya shigo ma ya same ni ya ce ni nake ziga ki. Daman shigowa na yi saboda in sanar da ke ina so na yi wani yaji. Zan bar gidan mijina na ɗan wani lokaci. Kada ki ga shiru-shiru ban shigo gidanki ba, kin kamar ki ga kamar kin mun wani abu ne. Shi yasa na ce bari na faɗa miki, ko ba komai ma ya ban kwana.
To Anti Karima, na gode da shawarar da kika bani. Allah ya saka miki da alkhairi.
Kar ki damu ƙanwata, ki yi ƙoƙarin amfani da shawaran, kin ji ko?
Kai, ƙawata, na ji daɗin ganin ki sosai. I thought ba za ki zo kwata-kwata. Amma kuma ya na ga kin ɗan canja ne, ba kamar yadda na ganki na san ki ba.
Ki bari kawai. Ai na ma ji mamakin da kika ce min kina gari. Dan kin san a duniyar nan na shiga cikin damuwar da ba wanda zan iya gaya wa in ba ke ba. Na yi ta kiran layinki, na yi ta kiran layinki, na kasa samun ki. Na rasa me nake ciki, na rasa abokin shawara.
Ayya, na yi tafiya ne ƙawana, ki yi haƙuri da ban faɗa miki ba. Tafiyan ya zo mini ne nima ba tare da na sani ba.
Alhamdulillah, na ji daɗin zuwa gurin ki kuma na same ki. Wallahi ina gaya miki, na shiga cikin wani matsalar da na rasa wa zan samu in gaya wa matsala na in ba ke ba. A lokacin ne na ta kiran ki, wayarki ba ta shiga. Babu irin wulaƙancin da Muktar baya min. Ke duka na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ƙarshen ta ma har fasa min kai yayi. Ke fita bai isa in fita ko nan da ƙofar gida ba. Kullum duka, ya ce min ga abin da zai ci, in na dafa ya zo ya ƙara cewa ba shi zai ci ba. Ya maida ni kika san wata baiwa wacce ba auren ta yayi ba. Ina kika san baiwa haka ya maida ni wallahi.
Wannan magana naki da gaske?
Ina gaya miki.
Na yi mamaki sosai. Irin soyayyan da ke tsakanin kun nan?
Ki dai ki bari kawai.
To ko dai akwai wani abu da kike mai ƙawata wanda ba kya kyauta mai. Amma na ga yana son ki sosai kuma yana baki kulawa. Ya aka yi juya kuma abin ya koma haka?
Wallahi ni kaina ban sani ba. Ke kin san babu abin da zan ɓoye miki. Inda ina yi wa Muktar.